أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. Ba haka yan uwa masu sauraron mu da kallon mu a wannan shafi mai albarka, muna yi juna salama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna gode ma Allah Maɗaukakin sarki da ya nuna mana wannan lokaci mai albarka a cikin wannan wata mai albarka, a wannan dare mai albarka, a sannan a wannan rana ta 12 ga Rabiul Awwal mai albarka, watan ranar da aka haifi Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. A sakamakon haka, kasantuwan darajar wannan rana da alkhairanta da abin da ta kunso ya sa ainihin muka ce bari mu dan tattauna akan wasu nukudodi muhimmai, musamman abin da ya faru a wannan rana na al'ajaib, wato abubuwan ban mamaki masu yawa dangane da abin da ya shafi maulanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ba tare ɓata lokaci ba, wannan kamar matsayin mauludi ne na wannan rana mai albarka, wanda za mu tattauna akan wasu nukudodi muhimmai waɗanda Allah ta'ala ya bayyana su a wannan rana domin nuna ainihin farin ciki da kaman girmamawa ga janabin Maulana alaihi salatu wassalam. Allah subhanahu wata'ala ya mana baiwa, ya mana kyauta, kyautar da babu kamarta, kyautar da babu irinta. Har ma Allah ta'ala yana girmamawa, yana karramawa, yana jinjina girman kyautar da ya mana. Yakan ce mana: laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Allah ta'ala yake cewa haƙiƙa yayi gwaggwaban baiwa ko gwaggwaban kyauta ga muminai. Kamata mai Allah wani kyauta ne wannan Allah haka ke jinjinawa haka. Sai ce yayin da ya aiko annabi a cikinsu kuma daga cikinsu, ainihin izba'asa fihim rasulan min anfusihim, yayin da ya aiko manzo a cikinsu kuma daga cikin tsatsansu, daga cikin ainihin nasabarsu, sannan yana karanta musu ayoyin Allah ainihin, sannan yana tsarkake su daga barin shirka da datti da ƙazanta, sannan yana sanar da su ainihin alkitaba wal hikima, yana sanar da su alƙur'ani da kuma ainihin abin da ya tattaro na annabta tasa gabaki ɗaya. Allah subhanahu wata'ala bai tsaya a nan ba, alƙur'ani kace-kake yake wurare daban-daban da abin da Allah ke nuna girma da martaba na shugaban sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Bayan Allah ya yi wannan, ya gaya mana: huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Allah ya gaya mana haka, kaga aya kwatankwacin irin wannan. Allah subhanahu wata'ala wata ran idan ya so sai kaji yana gaya mana, yana kusantar da Annabi alaihi salatu wasallam zuwa gare mu, ko laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Min anfusikum, daga cikinku misali, ko daga min anfasikum. Shugaba alaihi salatu wasallam ya zo mana, manzo ya zo mana daga mafiya darajar mutane, mafiya darajar rai, mafiya darajar halitta daga cikin min anfasikum kenan a wannan fasal. Min anfusikum, daga cikin tsatsan mu, ma'ana shi mutum ne dan uwan mu, sannan balarabe ne, ya danganta. Wata ran sai ka Allah ta'ala ya ce a'a, manzon nan fa nashi ne, daga gare shi yake, rasulun minal maula yatlu suhufan mutahhar, ko rasulun minallahi, afwan, ya rasulun minallahi yatlu suhufan mutahhar, annabi ne daga Allah. Baiti Shehu ne sun yi jana rasulun minal maula wa adamu lam yakun, rasulun minallahi yatlu suhufan mutahhara, manzo ne daga Allah wanda ke karanta mana littattafai ko takardu masu tsarki, fiha kutubun qayyuma. Wataran sai ga Allah ta'ala yana gaya mana a manzan nan fa wani haske ne mai girma daga gare shi, a wurin shi ma sunansa haske. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubinun.
Alayi halin, waɗannan abubuwa suna da yawa Alƙur'ani mai girma. Da Allah ta'ala gama tallata mana shi, ya gama shelanta mana shi, sai ke ce mana gaba ɗayansa rahma ne gare mu. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Zuwan sa alaihi salatu wassalam rahma ne ga dukkan talikai gabaki ɗaya, ga dukkan alam gabaki ɗaya. Sannan Allah subhanahu wataala ya ce ba haka kawai turo mana shi ba, yana so mu koyi da shi ne, mu ɗabbaƙo, mu cuɗanyu da rayuwarsa. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa zakara Allaha kasira. Allah ta'ala yana so mu koyi da Maula alaihi salatu wassalam ta dukkan taqalid ɗin shi da komai, tun daga ainihin sirarsa, daga bidayar rayuwarsa qabla nubuwati wa ma ba'da nubuwati, suma ainihin bayan qabla al-hijra wa ma ba'da al-hijrati min al-makka ila al-madina. Duka Allah ta'ala yana nuna mana mu koyi da shi alaihi salatu wassalam kai tsaye, ba tare da ainihin mun ja da baya ko mun yi ƙasa a gwiwa wurin koyi da shi ba alaihi salatu wassalam. Allah ta'ala har wa yau bai bar mu haka ba. A ranar haihuwarsa alaihi salatu wassalam, banda albashirora da annabawa suka yi ta yi, annabin ƙarshe, mursali na ƙarshe da ya zo ya bayanin zuwa shugaba alaihi salatu wassalam, alƙur'ani ya hakaito mana ko ake ce mana wa qala Isa ibn Maryama lil hawariyina, annabi Isa na gama hawariyawa har can zuwa ƙarshe dai, ko man ansari ila Allah qala hawariyina nahnu ansarillah zuwa ƙarshe. To inda nake so na kawo, ubashirin bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Annabi Isa alaihi salatu wasalam yana albishiri da cewa shugaba alaihi salatu wasalam zai zo, ainihin wani manzo mai girman daraja, mai girman alƙadari zai zo muku, yana nan zuwa bayan na tafi na kuma zuwa ga Allah, kai sunan sama Ahmadu, in ji Annabi Isa alaihi salatu wasalam. To alayi halin da ya gashi nan, albishirora sun bayyana da yawa daga cikin abin da suka faru rana haihuwar Maula alaihi salatu wassalam. Wannan shine nukuɗar da zamu tattauna a yau, abubuwa muhimmai da suka faru a wannan rana na haihuwar shugaba alaihi salatu wassalam. Za mu taƙaitu da karatun ainihin siyarwa na bayan Allah waɗanda suka nakalto a littattafan sira na magabata dangane da abin da suka ambata, nukuɗoɗi muhimmai na wannan rana da suka faru a wannan rana. Daga cikinsu akwai ɗaya daga cikin littattafan Shehul Islam Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wanda ya kawo na tahani'a, ya ware wasu baitota aƙalla wanda ya lasafto abubuwan da suka faru a waɗannan rana muhimmai masu muhimmanci, wanda duka daga cikin littattafan sirru ne ya nakalin su, ma'ana littattafan sira daban-daban su ya nakali ya tara su a cikin baitinsa a cikin kasidar mai takin Ya Rabbana Salli Ala. Daga cikin baitocin yana faɗa ke cewa ainihin ahlan bi kulli ma zahar min khariqin yu'ya al-fikr fihi karfi'ihi al-basar ila maqamihi al-ali. Shawar Islam yake cewa kai lale madalla da abin da ya bayyana a wannan rana na daga abubuwan ban mamaki waɗanda suka wuce tunani, suka wuce hankali. Kamata mai sho kamar menene da ya ce ka rafi basar, kamar ɗaga idan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ila miqamihi ali, zuwa ga makaman, yana ishara zuwa ga makaminsa maɗaukaki. Abu ɗaya kenan. Na ɗaya, ainihin Annabi alaihi salatu wassalam da aka haife shi ya ɗaga kansa, ya ɗaga kallonsa haka sama, ishara zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki da ishara zuwa ga ɗaukakan sha'aninsa a wurin Allah. Yana nuna maka ramzi ne ke ishara zuwa ga shi ɗaukakakke ne. Na ɗaya kenan. Sai na biyu, wa ma ra'athu min ajab Aminatun hina iqtarab ko hina nasab sababatan summa iqtarib bisajdatil muftahili, da abin da Nana Aisha ta gani da idaniyanta na abun ban mamaki na Maulana alaihi salatu wassalam da aka haife shi, kawai sai gashi a ɗaga yatsarsa haka, yana ishara zuwa ga ɗayantakan Allah Maɗaukakin sarki. Sannan ya sajada wa Allah Maɗaukakin sarki, yana iftihali ga Allah Maɗaukakin sarki. Fala garwa wala ajab, wannan ba zai taɓa zama abun mamaki ba, don haka ya faru ga shugaba alaihi salatu wassalam. Abun da ya kama da haka ya faru ga wasu annabawan da ba su kashe daraja ba, kamar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Annabi Isa yana cikin tsimma bayan sun ce ta ainihin ya ke Maryamu ya kaza ya kaza, fa asharat ilai, sai ta nune zuwa ga Annabi Isa, sai suka ce wa kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, yaya za mu magana da wanda yake jariri yana matsin mun goyo?
Yaya haka? Annabi Isa sai ya ce, a wa ga muku jariri baya magana? Fa qala inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya. A'a, abun mamaki, wa ja'alani mubarakun haisu ma kuntu awsani bis salati wa zakati wa dumtu hayya wa baran bi walidati wa ja'alani jabbaran shaqiyya. Har zuwa wa salamu alayhi yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa Annabi Musa, Annabi Isa alayhi salatu wasallam ya magana a rana haihuwarsa, duka wannan abin ya faru. To saboda idan Annabi Isa ya magana rana haihuwa ta sa, me abin mamaki da Maulana Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yayi sajada rana haihuwarsa, ya daga kai sama rana haihuwarsa, ko ya daga ganinsa sama, ko ya daga yatsarsa ishara zuwa ga tasbihi wa Allah madaukakin sarki kamar yadda muke dagawa a tahiyya rana haihuwarsa alaihi salatu wassalam. Wannan abu guda biyu kenan masu daraja ko uku. Farko ainihin daga ganinsa sama, na biyu ainihin sajadarsa, na uku daga yatsarsa sama, na huɗu ainihin shine fitan haske daga gare ta. Ta ce ta ga haske harjan minni nurin alin fasharqa bihi al-koko fasharqa bihi magharib al-ard wa mashariqa. Haske wani ɗaukakakken haske ya fita daga gare ni sama, sai dai haskaka gabashin duniya da yammacin duniya gabaki ɗaya. Wannan yana daga cikin abubuwan ban mamaki na biyar wanda ainihin ya bayyana ranar haihuwar Maula alaihi salatu wassalam. Abbas ibn Abdul Muttalib kawo mu shugaba alaihi salatu wassalam ya hakaito wannan, ya rawaito, ya faɗa a cikin ainihin wani kasida da ya mu shugaba alaihi salatu wassalam yake cewa anta lamma wulidta ashraqat al-ardu wa da'at bi nurika al-ufuq wa nahnu fi zaka diya'i wa fi subul salamu nahtariqu. Yace ya Rasulullahi, ran da aka haife ka ai duniya ta yi haske, wa da'at bi nurika al-ufuq, sassan duniya gabashi da yammaci kudanci da arewaci dukka sun yi haske ya Rasulullah. Har ce mu ma muna nan a cikin wannan hasken naka ya Rasulullahi, muna ta ainihin haskaka, muna nitsa, muna nan kaya a cikin hasken ka ya Rasulullah. Wannan ainihin na daga cikin abin da aka faɗa a cikin ranar haihuwar shugaba alaihi salatu wassalam. Wannan baitocin hadisai ne, tunda a gaban manzo Allah aka nanata su, ya takariri bai ce ba haka ba. Saboda dan baitocin hadisai ne. Malamai da yawa sun yi isharori da cewa ran da aka haife shi haske ya bayyana. Hadisai da yawa sun tabbatar da haka, musamman wannan na ciki. Sannan bayan Allah masana sun farfaɗa haka da yawa a bayat ɗinsu, kuma ilimi ya tabbatar da haka, ba wanda ya musa musu. Kamar Ahmad Shauƙi ya ambata a cikin wani baiti nashi da yake cewa wulidal huda falka'inatu diya'u wa famu zamani tabassumun wa diya'u. Yace an haifi shari'a, falka'inatu diya'u, dukkan kasantattu sai suka haskaka da hasken Maula alaihi salatu wassalam, suka gama hasken da Allah ta'ala haskaka su da ya Maulana Muhammad Rasulullah sallam. Sai ce duniyan nan namu ko zamanin nan namu ba abin da ya duniya ta dinga yi a wannan rana saboda ya Annabi alaihi salatu wassalam, sai a tabassum wa diya wa sana, sai murmushi murmushi wa sana'un da kuma yabo, kowa yabo kowa yabo. Dukkan ka'inatu fa ba mutane ake magana ba, duk ka'inatu dabbobi duka suna ciki alaihi salatu wassalam. Hassan bin Sabit da sahaban Annabi alaihi salatu wassalam shi ma ya faɗi haka, ya faɗi maganganu wanda suka tabbatar da haka. Yana cewa wa ahsanu minka lan tarqad aini wa akmalu wa ajmalu minka lan talida nisa'u walitta mubarra'a min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. Ya ce kyau mai kyau a duniya ban taɓa ganin irin ka ba ya Rasulullah. Mai kamala kyau gare ka wata mace ba ta taɓa haihuwa ba ya Rasulullah. An halicce ka ya Rasulullah, ka kuɓuta ka baranta daga dukkan aibi, kai ka ce kai ka ɗauki muƙaddar mu ce biro da takarda kana zana ma Allah yanda kake so yi ka yayi ka yanda kake so ya Rasulullah. Wannan fa sahabin manzo Allah ne ke ba manzo Allah a gaban Annabi alaihi salatu wasallam da wannan kalmomi. Ko manzo Allah sallallahu bai masa inkari bai ce a Hassanu baka kyauta ba, Hassanu ba haka ba ne, Hassanu kawo shi gona da iri, kalla wala. Shugaba alaihi salatu wasallam bai faɗa haka ba. Manzo Allah bashi ya aibi ɗin shi. Hatta wurin miƙewa sai da Hassanu ya maganganu irin haka, yake cewa qiyamun lil habibi alayya fardun wa talqul fadl laysa bi mustaqim ajabtu liman lahu aqlun wa fahmun yara hadha al jamal wala yaqum. Yace wallahi ko da Annabi alayhi salatu ya ce kar ku miƙe min kamar da kuke miƙe mai baibayi, sai ce to ni dole ne na ga wannan masoyi, wannan zallan madarar kyau ba miƙe ba. Yace dole idan na ga Annabi alayhi salatu na tashi na miƙe na girmama da jinjina masa.
Ya ce babu ne mai sauƙi in ƙi miƙewa ba idan na ga annabi ba, na wajibi ne, dole ne, kuma barin abu da yake wajibi dole sakamakon jamala da haiba na shugaba alaihi salatu wassalam babu ne mai sauƙi gare ni ba. Ce ina mamaki ga wanda ke da hankali kuma ke da fahimta ya ga wannan tsantsar madarar tsirarar kyau na jamala na Allah, a ce bai miƙe ya jinjina ya karrama ya azzama ba, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Wannan Hassanu ne mawaƙin annabi alaihi salatu wassalam kuma sahabinsa yake gaya masa wannan baiti a gaban shi, kuma shugaba alaihi salatu bai inkari ba, bai kuma hana shi ba alaihi salatu wassalam. To wannan isharatu kenan na haske da jamalar shugaba alaihi salatu wassalam wanda nususu suka tabbatar da haka daban-daban. Wannan kenan. Dama Allah ya kira shi haske, karja'akum minallahi nurun wa kitabun mubinun. Dan Hassanu ya kira shi haske, ko ainihin Abbasu bin Abdul Muttalib kawunsa ya kira sa haske, falaisa bi ajabin, bai zai taba zama abin mamaki ba. Allah ma ya kira shi haka, shi ma ya kira kanshi haka, ya kira kanshi haske, ya kira kanshi daga cikin addu'o'insa waje alani nura, Allah ta'ala ka sanya ni zama haske, kuma Allah ya ansa. Allah ya ce Allahu nuru samawati wal ardi mathal nuri kamishkatin fiha misbahu zuwa ƙarshe. Allah ta'ala yana ba da kwatankwacin haskensa da tasarrufi da tashbihi da hasken Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shul Islam ya ƙara masa yadda wannan abubuwa guda huɗu kenan, sai ya ƙara lasafto wasu yake cewa kamata dalla zuhru kama tara al-qasru fihi wa halal kasru bisanamil mujaddali. Yace daga cikin abin da ya faru wannan abubuwa guda huɗu na biyat shine taurari sun zo ƙasa ƙasa kaman mangoro ya nuna kasa ka zunguro, ko kaman 'ya'yan kuka suna lilo ɗin nan kaman kasa ka zunguro. Na biyar kenan. Na shida kama tara alƙasru, an gano ainihin benaye daga gine-ginen ƙasar Basra, daga ainihin nan garin Makka da na Sham, dukka a wannan dare saboda hasken Maula alaihi salatu wassalam. Sannan duk a wannan dare fihi wa halal kasru bisanamil mujaddal, duk wani gunki gumaka da cikin ɗakin Ka'aba da suka kakkarye sai ka kikkife a fasakunsu. Wannan shine abubuwa guda can guda huɗu, ga sakowan taurari, ga ainihin ganin benaye gabashi an mata ɗayyu, an mata kashfu ta hango benaye ta sai da amina, Allah ƙara mata aminci. Na shidda kenan. Ga na bakwai shine ainihin karyewan gumaka da rushewansu duka saboda ja alhaqu wa zahaqal batil, gaskiya ta zo ƙarya dole ta gushe. Na bakwai kenan. Na takwas, wa ghadatil biharu wa jaffatil anharu min azlihi wa naru qad qufi'at min khajali. Yace wa ghadatil biharu, koguna sun kafe. Koguna an ce can wurin wannan kogo yana can wurin ƙasar Iraki ya kafe, an ce har manya-manyan jiragen ruwa suna tafiya a ciki na wancan zamani, amma ya kafe kaf saboda haihuwar shugaba alaihi salatu wassalam. Sannan haka ƙoramu na tsafi su ma na ƙasar ainihin Farisa ne, shi kuma su ma suka kafe kaf, an ce har sai da ƙura yake tashi a wajen saboda nuna mu'jiza ta shugaba alaihi salatu wassalam. Duka wannan rana haihuwar manzo Allah fa. Sannan ainihin wannan qad tufi'at min khajli, sannan wuta ita ma ta mutu, wata tsafin ƙasar Farisa can nahar ƙorawar Sawata ta mutu, can ainihin kogi na ƙasar kusar ƙasar Iraki, nan wutar Farisa, duka suka mutu saboda haihuwar Maulana Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Ita wannan wuta da ta mutu, ai an ce an fi shekara 1000 ana mata bauta, da masu bautanta da masu gadinta da masu kulawa da ita, ruwa da iska bai taɓa kashe ta ba, amma ana haihuwar shugaba alaihi salatu wasallam duk ta mutu. Har malamai suke cewa wurin sai da ya koma kaman kankara, sanyin wurin yi sanyi kaman kankara. So da nuna maka wutar tsafi ta ƙarya ce, wutan bautar ƙarya ce, ga mai bautan Allah na gaskiya wanda ya zo da haske ba wuta ba, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala kira shi sirajan muniran ko ya arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Haka Allah ta'ala kira shi sirajan munira, rana mai haskawa ko fitila mai haskawa alaihi salatu wassalam. Kaga shi Allah ta'ala kwatanta shi da hasken siraj kamar hasken rana, ma'ana fitilan hasken duniya, haka shugaba alaihi salatu wassalam yake sallallahu. Wannan na ainihin na nawa kenan can bakwai, takwas, tara, 10, ainihin abubuwa guda 10 kenan. Sai na 11, wa jinnihum min nakadin Liramyiha birrasadi wa azliha an maq'adi min ajli khairir rusuli. Sai aljannun nan da suke zuwa sata ji, wanda suratul jin ta lasafta mana, ta hakaito mana, ana quluhu ilai annasu ma nafar min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushd fa amanna bi wa lan nushrik bi rabbina ahada. Annahu ta'ala jar har zuwa ƙarshe. Sun ce wa inna kunna naq'udu maqa'ida lis-sam'i wa man yasmi al'ana yajid lahu shihaban rasada. Mun kasance muna da wurin da yake tsayawan masaci ji, amma yanzu idan kaje zaka samu tauraron yana jiran ka yayi seti, kana zuwa cu zai cake waɗannan shaɗanin aljanin gabaki ɗaya. Shine wajannihum fi nakadin, aljanu suna cin bala'i, suna cin masifa, suna cin ukuba, ba don komai ba saboda ainihin abin da Allah ta'ala ya tattala musu na jifa da tauraro, liramiha da rasadi, saboda jifansu da tauraro da Allah ta'ala zai wanda ke jiransu. Wa azlaha an maqadi, da kuma koransu daga wannan da suke zama al-israq sam, wurin satanji. Duk Allah ta'ala ya yi haka ne domin mafi alkhairin manzannin shi ne, min ajil khairin rusuli. Kaga ci muna da abubuwa guda 10 nan, ga koran aljanu, ga jifansu da tauraro, ga koransu ainihin, ga kuma bala'i da suka shiga sakamakon zuwa Maulana alaihi salatu wassalam. Abubuwa guda 12 kenan. Sai na 13, ranar shaitani jara azima sha'ani min awdahil burhani li azmi ma bihi ibtuli. Shaidan ya yi ihu, ya yi tarannun, ya yi gunji, ya yi ƙara, ya yi kuka ranar haihuwar shugaba alaihi salatu wassalam. Me dalili? Saboda babban sha'ani ya gudanu, shine haihuwar Annabi Muhammad. Shine mafi daga cin abu mafi bayyanar hujjoji da dalilai cewa Allah ta'ala ya haifi shugaba alaihi salatu wassalam. La azmin ma bi hubtuli, saboda girman abin da Allah ta'ala ya jarabci shaidan da shi na haihuwar shugaba alaihi salatu wassalam. Kaga abubuwa 13 kenan. Shine ihun shaidan a wannan rana. An hakaito a ruwaya cewa shaidan ya ihu sau uku a rayuwa. Na ɗaya, lokacin da aka koro shi daga aljanna, ainihin ihbidu jami'an, duka ku sauka ƙasa gaba ki ɗaya. Ba'du kulli ba'din adun lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Allah ta'ala yake cewa to sai junanku da junanku kuna masu iya juna tsakanin maciji da Adamu da Hawwa'u, ba ga macijin ji ba shin ba shi ce maka ba ga maciji, to yana nufin ba a jituwa, kamar yadda ba a jituwa da Adamu da maciji da Hawwa'u da maciji. To sannan shi ma macijin ba sa jituwa da shedan, shedan ba ma mu ba ma jituwa da shedan, da mun ga mu cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, shi ma kuma da ya ga mai ƙoƙarin ya halakar da mu kullum hakin kenan. Ba ma jituwa da shedan, shedan bai jituwa da mu. Sannan ba ma jituwa da maciji, maciji bai jituwa da mu. Ba'd kulli ba'd aduwwun kenan, duka ba ma jituwa da juna. To haka Allah ta'ala ya so. To shi dan yayi gunji ya ihu a wannan rana. Sai na biyu, ayyuhun saran da aka haifi Maulana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shine wannan wanda Shaykhul Islam ya kawo. Sai na uku, ran da aka sauka da suratul Fatiha, Fatiha dai na sallah, ranar shi ma ya ihu ya ce ya shiga uku ya lalace. To wannan ainihin kaman mu'jiza ta 13 kenan masu ƙarfi a wannan rana. To sai ke cewa Allah subhanahu wa ta'ala sai ya tattaura yake cewa qad manna zil ifdali bi afdalir rijali min afdalil layali bil baladil mufaddali. Yace haƙiƙa wannan abubuwa na falala Allah ta'ala ya yi baiwansu ne ga mafificin mazaje, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A cikin mafificin darare shine wannan daren, daren haihuwar Maulana alaihi salatu wassalam kenan, ma'ana ra 12 ga Rabiul Awwal, ko kuma jiya da daddare 11, dan abin ya faru gab da asubahin yau din da asuba kenan. Bil baladil mufaddali, a cikin wannan gari mafificin gari shine garin Makka, wa hazal baladil amin kenan. To wannan ainihi shine abubuwa guda 13 kwarara da suka faru sakamakon haihuwar Maula alaihi salatu wassalam, duka wanda ya faru a ainihin wannan rana na 12 ga Rabiul Awwali. To ƴan uwa, idan mutum ya kalli waɗannan abubuwa irhasat ko mu'jizat da suka faru guda 13 aƙalla waɗanda suka faru a wannan rana na haihuwar Maula alaihi salatu wassalam, akwai wanda shi bai kawo ba. Daga ciki kamar na 14, kamar duk wani gado daga cikin gadajen sarautar masarakunan duniya sai dai waye gari ya kife. Kaga na 14 kenan. Bayan shi ya kife, ba kuma wanda ya kifar da shi. Kaga wannan ma mu'jiza ce mai ƙarfi. Bayan shi sai tsagewan katangar Kisra, katangar sarautar Kisra sai da ta tsage 14, ishara zuwa ga cewa za a yi sarakunan mulki 14 kafin musulunci ya handle over ya ƙwace ainihin ƙasar gabaki ɗaya. Kaga wannan na 15 kenan. To suna daga cikin abubuwan da nake jin anan an kawo su a wani waje, amma a wannan dai jerin baitocin ba a kawo su ba. Suna cikin waɗannan baitocin su ma, amma ba a nan wurin ba. Kaga abubuwa 15 kenan muhimmai masu ban mamaki wanda inda suka faru ainihin wa shugaba alaihi salatu wassalam ranar haihuwa ta sa. To sai kuma abin da ya zo da su a wurin haihuwar, kamar me? Kamar na 16 ya zo da kulli, na 17 ya zo maqdu usrati, an yanke cibiyarsa, na 18 ya zo da ainihin maktunan, ya zo da kaciya, na 20 ya zo a wanke da mansa da ƙanshinsa da turarensa da komai, ba jini ko tsira a tattare da shi alaihi salatu wassalam. Ya zo da ƙanshi, ɗakin cike da haske ko ta ko ina malam. To wannan na ciki. Sai na 21 shine duk dabbobin garin Makka sai da suka dinga albishi da cewa an haifi shugaba alaihi salatu wassalam. Na sama cikin sararin iska su yo ƙasa, na ƙasa su haura sama, na cikin ruwa na can ƙasa su yo cillo sama, na kuma na saman ruwan su nitsa ƙasa, dabbobin gidaje su dinga bi, wannan dabba ta fito daga wannan gida. Abbas ibn Abdul Muttalib ya bada wannan, yake daga cikin alamomin cewa an samu cikin Annabi alaihi salatu wassalam yanda suka gane shine duk wata dabba a garin Makka sai ta magana. Misali ragon gidanku da tinkiyan makwabta, ragon ko tinkiyan za ta fito da gudu, za ta je wurin makwabta ta ma tinkiya yar wata albishiri, ke ainihin humila bi Muhammadin wa rabbil ka'bati, ko humila bi rasulillahi wa rabbil ka'bati, ko sayyid ahlul ardi, ke an samu cikin annabi, na rantsa miki da ubangijin ɗakin Ka'aba, shine manzo Allah kuma shine shugaban halittan Allah gabaki ɗaya. Haka suke ta magana isu isu wuhush, dabbobin ƙasa duka suka dinga albishirora. Ga wanda aka rawa aka yi hakaitowa shine tazmimin mala'iku, ga hawatif, hatufofi suna ta yada bushara a sararin sama, ko kaji ana harbuwa ana magana ana isar da bisharan haihuwar Annabi alaihi salatu wasallam. Aƙalla waɗannan abubuwa guda 23 kenan adadin shekarunsa ainihin 23 na annabta alaihi salatu wassalam, daga ainihin aikosa daga Makka shekara 13, Madina kuma shekara 10, idan ka haɗa shekara 20 da ainihin uku kenan. To dama su ne abin da muka ƙirga abubuwa guda 23, adadin shekaru risalarsa 23 waɗanda suka fara rana haihuwar Maulana Muhammad Rasulullahi sallama. To tambayar anan yan uwa shi, shin Allah zai wannan abin kake ganin da farin ciki ne, da albishara ne, da murna, ko da bakin ciki? Dan uwa, wani dai dan adam bai isa ya aiwatar da wani, bai isa ya sa dabba ta magana ba, bai isa haske keto ba, bai isa hatifi ya magana ba, in ba Allah ba. Shi kuma Allah zai yi da nuna bushara ne na alkhairi da farin ciki ko na bakin ciki? Na alkhairi da farin ciki ne, kai ka san haka. To shi kuma alkhairi, idan Allah ta'ala ya bushara alkhairi da farin ciki da farin waɗannan abubuwa, shi ne sai ka ce idan na ta murna na da farin ciki na sakamakon abubuwan da suka faru a wannan rana da kuma zuwan da ya fitar da mu daga bala'i da kunci da bata da wahala da sauransu, sai ka ce wai na yi bid'a. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Kuma ka dinga ƙoƙarin wai sai ka tura min wannan auta, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ka abubuwan bid'a nan da yawa da sun kewaye ka, gana ta taina bukunkuna iri iri, duk baka gani ba. Kila ka ce to ai biki ba addini ba ne, sai ce a Allah sarki, ga bidiyoyi nan burjika addini wanda suka kewaye ka kullun sai kai duk baka kalle su ba, dan kai kana wannan, dan baka mauludi kawai, baka daga cikin yan mauludi, sai ka dangwame su ka matsa musu. To duk abin da ya shafi Annabi Muhammad ta ka tsantsan ake, dan uwa, ka kiyaye, ka kiyaye. Ba a yi manzo Allah haka, ba a ƙoƙarin abin da ya shafi sa alaihi salatu wassalam mutum ya dinga wasa yana abubuwa ba a yi. Bidiyoyi burcik ga sanan sun shiga sallah, sun shiga azumi, sun shiga zakka, sun shiga haji, sun shiga addini kaca kaca, sun ma shiga ainihin aqaidu na imani, ga sunan da yawa, ga sunan da yawa burjik. Amma duk ba su tsole maka ido ba, sai bidiyar nuna maulidi ga shugaba alaihi salatu wassalam. Wannan hadari ne, ya kamata mu kiyaye. Sai abu na ƙarshe, nuna farin ciki da Annabi alaihi salatu wassalam da samuwarsa da nuna soyayyarsa shine ma'anar maulidi yan uwa. Wannan kuma kowa zai yi gwargwadon ta inda Allah ta'ala ya ba shi dama. Ba dole sai taro ba, a'a, taro dai na ciki, amma ciyarwa, tufatarwa, shayarwa, Gaida marasa lafiya, ɗaukan ɗawainiyar su, biya mu kuɗin wasu kuɗin jarabawa, biya mu wasu kaza kaza, kula da marasa lafiya, gaishe gaishe, ziyarce ziyarce, zuwa asibiti a rarraba musu, marayu a ba su abinci, gajiyayyu talakawan anguwa da miskinan anguwa a dafa musu abinci a ba su a wannan rana, ko a ba su tufafi, ko a ba su jari, ko a ba su kuɗaɗe, ko a ji har prison a gaishe da yan prison da sauransu, a ba su abinci mai kyau mai daraja a wannan rana, ko a ba su tura, ko a je a biya musu abubuwan da ya zama musu ƙiƙiƙaƙa wanda ya sa aka ɗaure su. Dukkan wannan na ɗauke da ma'anar mauludi. To ballantana kuma a zauna a karanta sirar Maulana Rasulullahi. Wa kullum naqussu alayka wa nusabbit bihi fu'adaka ya Rasulullah. Idan Allah ya karanta mu annabi alaihi salatu wasallam kissoshin sauran annabawa dan ya da zuciyar manzo Allah, domin kuma ko cancanta a karanta mana kissar shugaba alaihi salatu wasallam dan zuciyar mutum tsayuwa. Saboda Allah subhanahu wataala ya nuna mana waɗannan, ya bayyana waɗannan abubuwa ne saboda zuciyar mu ta natsu da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, ba za mu tsawaita ba, za mu dakata nan. Da fatan abin da muka ambata Allah ka amfanar da mu da wannan abin. Mun yi wannan ne murna da farin ciki ga wannan rana da Allah ta'ala nuna mana muna raye a cikinta. Muna fata Allah ta'ala nuna mana da baɗin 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 baɗaɗa. Muna ƙara bayyana godiyarmu ga Allah maɗaukakin sarki da ya sa mu daga cikin masoya Maulana Rasulullahi, masu ainihin nuna farin ciki da samuwar shugaba alaihi salatu wassalam. Ba ma baƙin ciki da komai dangane da wani abu wanda ya shafe shi. Yau ranar farin ciki ne gare mu, ranar murna ne, ranar gafara ce, ranar yafiya ce, ranar afuwa ce, ranar haƙuri ne, ranar juriya ne, ranar kau da kai ne, ranar ainihin yin alkhairu ne, ranar kyaututtuka ne, ranar albishirora ne, ranar duk wani aikata aikin alkhairi ne, ranar nafilfilu ne, ranar sallah ne, ranar karatun alkur'ani ne, ranar ainihin salati ne ga Maulana Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dukkanin yin farin ciki da samu su alaihi salatu wassalam. Sakamakon halin da muke ciki na bata da kunci da bala'i, shugaba alaihi salatu wassalam ya zo ya tsamo mu daga cikin wancan hali, ya sa ma tsandori. Hukuntun ala shafa khufratu minan nar fa anqazakum minha. Mun kasance a gaban jahannama kiris murfta. Maula alaihi salatu wassalam zuwan sai tsamo mu daga cikin wannan gaba da yanzu shikenan kuma shi sai inna lillahi kuma. Allah mun gode maka daga sanya mu daga cikin wasu ya manzo Allah masu farin ciki da samuwarsa. Allah ka rayar da mu a haka, Allah karɓa ayyukan mu a haka dan albarkan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sai zama na gaba insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.